There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah shi ba mu aljanna. Sai Allah ya ce fastabshiru, ku yi bushara ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minnai. Fihi iltifatun anil ghaiba, cikin wannan magana akwai waiwayowa daga gaibi. Menene iltifatun anil ghaiba? Da can wani terminology na balaga. Da can Allah na magana da mu'minnai matsayin ga'ibuna. Kun gane ko? Inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Lalle Allah ya sai rayukan mu'minnai da dukiyoyinsu. Kaga nan ba da mu'minnan na directly Allah ka magana ba, kamar mu'minnai su asa da fati. Kun ga nan suna ga'ibai. Sai Allah ya ce fastabshiru ay antum ayyuhal mu'minuna. Kun gane wannan? Da ana magana da mu'minnai matsayin ga'ibai, amma kuma yanzu sai Allah ya waiwayo sai ya maishe su mukhatabuna, abokan magana. Kun gane ko? Shi a iltifatun anil ghaiba. Sai Allah ya ce fastabshiru, ku yi bushara ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minnai, bi bai'ikum, da cinikin ku, allazi bay'atun bi, wanda kun ka kulla ciniki da shi tsakaninku da Ubangijinku. Wa zalikal bai'u, wannan ciniki na ku ba da rayukanku da dukiyoyinku Allah ya baku aljanna, huwal fawzul azim, shine rabo wanda an mai girma. Ai almunil, abin samun gayatul matsalubi, gaya ta abin nema. Mutum duk abin da ya basuwa Allah ya bashi aljanna, ya ci riba ko yayi hasara? Kaga ya ci riba ko? Duk abin da ka basuwa duniya an ka baka aljanna, ka ci riba. To shi na Allah ya ce wannan ciniki da kun ka kulla tsakaninku da Ubangiji shi an rabu wanda an mai girma. Allah shi bamu. Thumma bayyana sifatul mu'minina, sannan Allah ya bayyana siffofin mu'minai, allazi taqatadil ikhlas, wanda ke hukuntar da ikhlasi, wa isbati aqdal bai'i, da kuma tabbatar da kullun cinikin. Faqala, sai ya ce at-ta'ibuna.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
To, ba Allah ya ce ya yi alkawarin aljanna ga muminai ba in sun kace sun kai jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu?
To kamar wani mai tambaya tambaya su wane ne mu'minan, sai Allah ya kawo siffofinsu. Yace at-ta'ibuna su ne masu tuba, rufi'a an yi mai rafa alal madhi akan zama ne yabo. Bi taqdiri mubtada, za a kaddara akwai mubtada nan, at-ta'ibuna sai ya zan khabari. Kun gane ko? Ai humut ta'ibuna, kaga hum sai ya zan mubtada, at-ta'ibuna sai ya zan khabari. Kun gane ko? Shi yasa an kai mishi rufa. Ai at-ta'ibuna su ne masu tuba mina shirki daga shirka wan nifaqi da munafunci. Ai humut ta'ibuna mina shirki wan nifaq, su masu tuba ne daga shirka da munafunci. Al'abiduna masu yawan ibada, ai al-mukhlisuna li-ibadati lillah, masu tsalkake ibada ga Allah, ba su garwaye ibada su sai don Allah ko don neman wani abu na duniya. Alhamiduna lahu ala kulli halin, kuma masu godiya ga Ubangiji akan kowane hali. As-sa'ihuna masu yawan azumi, ai as-sa'imuna masu azumi, min qaulihi alaihi salatu wassalam. Ina an ka samu wannan fassara? Daga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa siyahatu ummati as-sawm, abin da as-siyaha ta al'umma ta shine azumi. Shubbiha biha, an kamanta azumi da ita, asalin sa'ihuna matafiya. Kun gane ko? Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, mun yoshi baya. Kaga siyaha tafiya. To sai Annabi ya fassara siyaha da azumi maimakon tafiya. Don me? Malla ya ce shubbiha biha, an kamanta azumi da tafiya, li'annahu ya'uqu an shahawati, saboda shi azumi yana kange mutum daga shawoyi, kamar yadda tafiya ke kange mutum daga shawa. Kun gane ko? Arraki'una sajiduna, masu ruku'i masu sujuda kenan, almusalluna masu sallah, al'amiruna bil ma'ruf, masu umurni da aikin alkhairi, wannahuna anil munkar, kuma masu hani daga munkari, kaga masu wa'azi kenan ko? Wal hafizuna li hududillah, kuma da masu tsarewa ga dokokin Allah, ai la ahkami, masu tsarewa ga hukunci hukuncin Allah, bil amali bi hadayan aiki da ita. Thumma amara annabiyya sallallahu alaihi wasallam, sannan sai Allah ya umurci annabi, fa qala, ya ce wa bashiril mu'minina, ya kai annabi kai bushara ga mu'minai, al-mawsufuna bi hadhihi sifati, wa'anda anka siffanta da wa'annan siffofi, kai musu albishir bil jannati, da aljanna. Allah shi ba mu aljanna. Ma kana lin nabi.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
To, fi ma taqaddama, cikin abin da ya gabata mina sura na wannan sura, amara Allah ya yi umarni bi muqata'ati jami'il kuffar, da yanke ma dukkan kafirai, fi jami'il mu'amala, cikin dukkan mu'amala. Haka yake ko ba haka yake ba? Dama abin da sura ke karantar suwa abin ga yanke alaka tsakanin musulmi da kafirai ko? Wa huna, to a nan yu'akkidu, Allah zai ƙarfafa annal muqata'ata, cewa yanke wannan da aka son ku yi tsakaninku da kafirai, hatta fi du'a ilahum, har ga musu addu'a. Duk wanda ka tabbatar da kahiri na, in ya mutu kakkace may his soul rest in perfect peace. Kun ga kakku yi mishi addu'a, kakku ce Allah shi mai rahama. Kuna karatu ga jaridu, sai gungumin kahiri ya mutu, wani musulmi ya rubuto ga jarida "May his soul rest in perfect peace" ko? To wannan sai ya istighfari shi ma. Duk wanda ka san ya mutu ba akan musulunci, bai halatta ka neman mai gafara bayan ya mutu, bayan ya mutu. Shi na ya ce zai ƙarfafa cewa yanke wannan hatta fi du'a ilawan, har ga yi musu addu'a, wal istighfar, da kuma neman musu gafara. Wa anna alaqata dami, kuma Allah zai bayyana cikin wannan ayar da ta tafi cewa alaka ta jini la tanfa'u, ba ta amfani, idza udimat alaqatul aqida, in an rasa alaka ta musulunci. In don yana dan uwanka ko babanka ko surukinka ko wani iri, in dai addinin ku daban-daban, to wannan shikenan da ya iya kaka da shi. In kana da abin zaka taimako ne nan duniya, ka taimaka mishi da abin duniya. Amma in ya mutu, to alaƙar ka don yana ubanka ko wani dan uwanka ko wani makusancinka, baya halatta gare ka roƙan mai gafara. Kun gane ko? Faqala, sai Allah ya ce ma kana lin nabi, baya kamata ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, wallazina amanu, da waɗanda sun kai imani, sauran mu'minan da biye da manzon Allah, bai kamata gare su an yastaghfiru lil mushrikin, su nemi gafara ga mushrikai, walau kanu uli qurba, ko da su mushrikan ko sun kasance ma'abuta zumunta, ai zawi qaraba, ma'abuta zumunta, ka Abi Talibin, kamar Abu Talib ammin nabi, wanda yake kanin uban annabi ne, ko wan uban annabi. Kun gane ko? Fala yastaghfir lahu, kada ya neman mai gafara. Wa kadhalika sa'irul mu'minina, hakan ga sauran mu'minai, nuhu an zalika da ko Daga cikin su fa idza mata fattabi'uhu ko in ya mutu kuma ka bi gawa tai, ka zo a yi sallah da kai a turbuɗe, ka zo ka yi ta'aziyya sannan ka koma gida. To amma wannan haƙƙi ya shahi har da kafin rai, kaga bai shahi kafirai ba. Don haka babu ruwanka kahiri duk ko da makwabcinka na inda ka san kahiri na in ya mutu sai ka ce shikenan mun huta, amma haka ce Allah shi gafarta mai. Kun gane ko? Sai Allah ya ce bai kamata ga annabi da waɗanda sun kai imani tare da annabi sallallahu alaihi wasallam su neman mu mushrikai gafara ko da su mushrikan sun kasance ƴan uwansu ne na kusa. Min ba'da ma ta bayyana lawan, bayan al'amari ya bayyana gare su su mu'minnai, annahum ashabul jahim, cewa su mushrikai ƴan wuta ne, ai annar mutanen wuta ne, bi an matu alal kufr. Me ke nuna mana cewa ƴan wuta ne? Shine sun mutu akan kafirci. Duk wanda ya mutu yana kafiri to tabbas in kai rantsuwa babu kafara, tabbas dan wuta na. Kun gane ko? Saboda Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Lalle Allah bai gafara ga ayi shirka da shi kuma a mutu ana yi, amma yana gafarta duk abin da aka koma bayan shirka ga wanda ya so. Don mutum ya mutu yana shan giya duk baka da halin cewa dan wuta na, in Allah ya so yana iya yahe mishi. Haka in mutum ya mutu yana zina, ko ya mutu yana ƙarya, ko ya mutu yana sata, duk dai wani nau'in saƙon Allah da ka sani ko mi girma nai, in dai bai kai ga kafirci ko shirka ba, to in mutum don mutum ya mutu yana yi duk baka da halin cewa dan wuta na, Allah na iya yahe mai in ya so. Amma abin da za ka yanki cewa lalle mutum dan wuta na, ya mutu yana tsahi, yana tarayya da Allah. Kun gane ko? Kamar yan siyasa ga da ka zuwa inda boka, duk wanda ka san ya mutu yana zuwa inda boka bai tuba ba, ka taba Qur'ani ka rantsi da Allah dan wuta na, babu kafara. Allah ya shirye shi mu. Eh sorry, ko to sorry babu laifi.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
To hikima ta Alqur'ani, ba Allah ya haramtar da neman makafirai gafara ba in sun mutu akan kahirci, daɗa ko komi alaƙar zumuntar da a tsakaninku da su. To wani kila wani masanin tarihi, wani wanda ya karanci tarihin magabata ko ma Qur'anin ka karanta, Alqur'ani ya nuna mana Annabi Ibrahim ya neman ma uba ne Azar gafara. Can suratu Ibrahim ce inda Annabi Ibrahim ka cewa la astaghfiranna laka ko la sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, da sannu zan neman ma gafara Ubangiji na. Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce mahaifi ne, alhali mun san kuma mahaifi ne matsafi na. Kun gane Hausa? To zai yi wani ya wannan tambayar, to ai yanzu an ce kada musulmi su neman ma ƴan uwansu mushrikai gafara, to ai ga Annabi Ibrahim can shi ya neman ma uba ne gafara. Sai Allah ya ba da ansa ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, neman gafarar da Ibrahim yayi ga babanai, wa ma kana bai kasance ba illa an mau'idatin face akan alƙawari wa adaha iyahu da shi Annabi Ibrahim ya mai alƙawarinta, ya ce sa astaghfiru laka rabbi, da sannu zan neman ma gafarar Ubangiji na. Bi qaulihi sa astaghfiru laka rabbi raja'a an yuslima, kuma Annabi Ibrahim yawa uban wannan alƙawari saboda fatar uban ya musulunta. To fallan ma ta bayyana lahu, lokacin da ya bayyana gare shi Annabi Ibrahim annahu aduwwul lillah, cewa uba ne maƙiyan Allah ne, bi mautihi alal kufr, da mutuwar uban akan kafirci, tabarra aminu, sai Ibrahim ya hita batunai. Kun gane ashe kenan ya nuna istighfarin ma da Ibrahim yayi sadda uban na rayana, amma da ya mutu Annabi Ibrahim bai sake neman mai gafara ba. Kun gane ko? Wata rakal istighfar lahu, ran da ya mutu akan kafirci ya barranta da gare shi, ya ba neman gafarar gare. Inna Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim alaihi salam la'awahun, lalle mai yawan kuka ne, ai kathiru ta'awuhi, mai yawan kuka ne. Wa huwa kinayatun, cewa mai yawan kuka ne kinaya ce an farɗi rahmatihi, ga faifaye wa tausainai, wa riqati qalbihi, da kuma abin ga taushin zuciya tai. Halimun kuma mai yawan hankuri ne, ai saburun alal adha, mai yawan hankuri ne akan cuta. Haisu tahammala muqata'ata abihi, lokacin da ya ɗauki yanke ma babanai, wa tarki du'a lahu, da kuma barin wa ubanai addu'a, ba'da ma ta bayyana lahu annahu aduwwul lillah, bayan ya bayyana gare shi cewa uban makiyan Allah ne. Falaysa lakum, don haka bai zamo gare ku ba ya ku musulmi, an ta hata jufil istighfar li aqrabaikum, ku kafa hujja ga neman ma makusantan ku gafara bima fa'ala Ibrahim, game da abin da Annabi Ibrahim ya aikata, qabla an ya arifa halata abi, gabanin Annabi Ibrahim ya san halin babanai.
Ka kamar Allah na cewa wannan cewa Ibrahim ya roƙa mu uba ne gafara, to ba hujja na ba gare ku kuma ku roƙa mu uwayen ku gafara in sun mutu. Ya neman mai gafara gabanin halin ya bayyana. Da bakin sanda ya mutu akan kahirci ya tabbatar da ku wanda da ya mutu yana kahiri dan wuta na, to da bakin ran na bai saki neman mai gafara ba. Kun gane ko? Kaga ashe wannan ya nuna duk kamar wata aya can da a cikin suratul Ma'ida. Kun gane Hausa inda Allah madaukakin sarki ka cewa bai kamata ga mu'minnai su riƙi kafirai matsayin masoya bayan ya bayyana gare su cewa kafirai ‘yan wuta na. Ashe duk sanda kaga mutum mai imani yana soyayya da wanda ittifaƙan kafiri na, to wannan alama ce ta rashin imani ga shi wannan musulmin. Sanda duk mutum ya saba ma Allah, to wajibinka naka nuna bakin cikinka akan sabon Allah da yayi. Ku bari in baku misali. Gwamnatin jihar Sokoto sun zo sun yaudare mu. Lokacin da sun ka zo suna kamfen, in kuna tunowa azumin bariyar can da ya wuce, sadda ana kamfen, sun ka shiga cikin gidajen rediyo da talabijin cewa sun yi rantsuwa da Allah ba suna son shugabancin wannan jiha don su tara kuɗi ko a ce mu shugabanni, ba su da wata manufa illa don su taimaki addini. Haka sun ka ce ko ba haka sun ka ce ba? To yanzu gashi an zaɓe su, Allah ya ba su an zaɓe su, ya karkata mutane, ya karkata zukatan mutane sun zaɓe su. Yanzu ga shari'a ta taho. Kamata yayi a ce ko da ba su yi waɗannan rantsuwoyin da alƙawallan ba, a ce Sakkwato in dai maganar musulunci ta, ko babu wani alƙawari ina a cibiyar musulunci duk Afirka, Sakkwato, kamata yayi a ce ko da ba su sun fara maganar shari'a wani ya fara, amma su yi sauri su rige shi. To yanzu ga shari'a nan garuruwa jihohi da yawa ana ta kaddamar su, amma ga shari'a Sakkwato ta zan dabirta, mun rasa gano inda ta yi. Wannan an ci amana addini ko ba a ci ba? To wai kuma wai ba su adda laihi ba, wai masu wa'azin da annan suna wa'azi su ne musu nasiha su adda laihi. Don haka in dai cewa ba a yi shari'a ba, in dai cewa ba a yi shari'a ba a zo a yi shari'a ƙwarai laihi na, to mun kama laihi kenan har ƙarshen rayuwarmu. Kuma tunda mun gane harkar shegantaka ta ba wai tattalin aka yi a daidaita ba, to yanzu an buɗe wuta. An rubuta sunayen masu wa'azi, wai an kai ma daraktan SS, an kai ma 'yan sanda, an kai ma wa, in sun iya su kai sama ta bakwai. Magana shari'a kan ba mu bari. Magana shari'a ba mu bari. Akwai wasu munafukan mallamai da yanzu ga an saye su. Wai suna nan suna kewaye kewaye, wai shari'a Sakkwato, ai wagga shari'a da kuma ga Bafara yayi wai ita daidai da mutanen Sakkwato. To na samu labarin an ce malamin mu Malam Abubakar Jibrin ya kire muƙabala. Duk mai ganin shari'a Sakkwato shari'a daidaita, Mallam Abubakar Jibrin ya ce a zo a yi muƙabala, na an sama Mallam Abubakar Jibrin. Na an sama malami na, duk shedanin malamin da ya hito a taho da ni za a yi. Duk malamin da ya buɗe baki ya ce shari'a Sakkwato ta yi daidai ya kafirta kowane naku. Duk malamin da ganin wagga shari'a da Bafara annan yana da gwai da baya gare ta shari'a ƙwarai ta, to ya zan kahiri. Amma in yana iya kare kai nai, mu haɗu hilin su kuwa. Ba nan nika son ya taho, mu haɗu hilin su kuwa a kire 'yan talabijin da 'yan gidan rediyo. Ba wai ya kare min shari'a ba, ya kare kai ne ga zama kahiri nika so. Don haka wagga shari'a ba shari'a ta ba, shigantaka ta. Kuma za mu buɗe wuta, kowa aka faɗa ma a a faɗa mishi. Wanda duk ya san abincin mu ga hannu ne yake hitowa, don Allah ya ruhe. Wanda ya san inda wata musiba take ya aiko mana ita yau da daddaren, ka a bari har gobe da sahi. An ce wai an yi list, malamai masu wa'azi suna bacin gwamnati, kuma wani munafukan mallaman can da sun ka anshi kuɗin su, wai suna sun kai musu sun haka ga mallamai da wani da wani da wani duk gehen Musa Lukuwa suke. Mallam Musa Lukuwa bai bacin gwamnati, amma izu yara ne yake na bacin, suna bacin gwamnati. To yanzu e ba gwamnatin siyasa tabbaɗaɗɗen gwamnati, wacce gwamnati ma ta isa ɓace ta? Mi a mi a gwamnatin siyasa? Mi a tsiya mallamai suna nan suna bugun gaba, wasu da cikin su waɗanda an ka saye, wai su sun samu shiga ga wani kaskantattun 'yan siyasa. 'Yan siyasa mi a tsiya mi 'yan siyasa. Don haka shari'a mu ba mu da wata ƙiyayya gare da ku illa ƙin shari'a. Ba mu ce a ba mu mukamai ba, ba mu ce a ba mu kwangila, ba mu ce ku ba mu kuɗi, babu ruwanmu da kuɗin kai shari'a mun ka ce a zo a yi muna. Musulmi muke, babu dalilin da zai sa a ce ba a yi muna shari'a, daidai da constitution ta ce kowa an ba shi damar yayi addini ne. To ina tambayar ku, me addinin musulmi? Shari'a da Alƙur'ani. Don hakan ga dole na ga gwamnatin jihar Sokoto ba sai tana so ba. Kwanakin baya 'yan kwanukan da sun kauce, wasu bayan Allah saboda irin ganin da gwai da bayan da annan shari'a Sokoto na yi sun kace suna addu'a an ka iza musu area boys, to a izo su nan.
A izo su nan ne yanga an kasa area boys sun ka ba su kashi, shi muke da shaida. An kasa area boys sun ka ba su kashi, to a izo mana area boys su taho nan. Amma magana shari'a ba mu bari. Kun babu wani wanda ya isa duniya ya taka mana birki ga magana game da shari'a. Kuma ko su yi shari'an nan cikin lumana ko su yi ta akan dole. Amma lalle sai ai mana shari'a tunda ba kiristoci muke ba. Kun gane ko? Sannan yanzu za mu buɗe wuta ga addu'a. Tunda daidai da addu'a laihita a buge ka a hana ma kuka, an ci amana ka kuma baka da halin addu'a ya zo ma area boys zo su baka kashi. To tunda mun gano gwamnatin jihar Sokoto gwamnatin area boys ta, kada su fasa. Da saman ta har ƙasa duk area boys na. Duk area boys na da sama har ƙasa gwamnatin jihar Sokoto. Duk area boys gwamnatin area boys ta. Area boy yayi shigantaka balle malamin addini. Area boy da ɗan iska sai an sai mai daga, balle ni da ka karatu ayar Qur'ani in wasara. Shi da sai ya sha daga. Mu komi ba mu sha illa Alqur'ani. Don hakan ga duk wanda aka gare su, wanda duk ya san yana da wani wanda ka shigan mai faɗa, ya taka mana birki game da magana game da shari'a, to ya izo shi, amma ba mu bari. Kuma da yau za mu kama addu'a, baka addu'a za mu kama gwamnatin jihar Sokoto tunda mun gano harkar shigantaka ta. To ina yake? Eh? To wa ma kana Allah liyudilla qauman.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. إن الله بكل شيء عليم.
Duk mallaman nan da annan suna ɓaci na nace babu zakka, suna yanzu annan suna kare shari'a ga tabafarawa. Suna munafukan banza. Ɗebabben albarka. Wai yanzu har da busa hanci annan suna yau sun samu shiga ga wani ɗan siyasa. Ina ruwan ɗan siyasa? Ina ruwan ɗan siyasa? Wanda ya samu shiga ga Ubangiji haka koma ya samu shiga ga ɗan siyasa, ɗan siyasa mimi zai baka? Illa ƙasƙanci kawai. To sai duk abin da zai basu ya basu, mu muna nan tare da Qur'ani. Ka san ya koma baya duk bata hime a ce gidan wani nika mangariba, gidan wani ɗan siyasa nika mangariba ba. Wallahi ni kaskanci na gare ni. Amma su abin alfahari na sun samu shiga ga wani. In sun ka zo a sare wani, ai wani ma'aikacin gwamnati na yana cikin masu ɓacin ku. Ai kamata a tasai dan nan, a tasai? To kahin ku ce a tasai, ai shi ɗan siyasan nan ya ishi kowa aya don jahili na ko takardar bagaliba bai daga gashi na Allah ya ɗauka shi. Ɗauka ta duniya. Don ɗaya ba ku da imani. Eh? Allah ya kaskanta jahili kaskantacce wanda bai iya karanta da boko, bai iya karanta da arabiya, balle ni da takardu babu iyaka. Kuka tunanin in ji tsoron wani abu? Eh? Ha? Allah ya ɗaukaka banza jahili balle mai ilimi. Kaskantattun banza. Shi na wai hadda wani malami daga cikinsu ya zo yana cewa wai ina saurare ne, an ka sa shi cikin rediyo. Ya ce wai shari'a da penal code bata saba ma Qur'ani ba. Shari'a penal code bata saba ma Qur'ani ba. Shi ma penal code din wani Qur'ani na kenan mai zaman kai ne ko? Don haka shari'a da shi bata saba ma Qur'ani ba. Suna annan suna bacin Bello ya ce babu zakka. Ta, so an su kuɗi ga 'yan siyasa, don haka yan shari'a penal code annan suna kariya. Munafukan Allah. Eh, dama ai haka Qur'ani ya ce ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyibi. To gurorin kenan. Allah ya hidda gurori, mun gano su yanzu ga mun gano su. Yanzu ba shari'a Qur'ani annan suna kariya ba, a'a, shari'ar Bafara annan suna kariya. To da su da Bafara duk gamewa za mu yi mu rafka musu addu'a. Ƙwarai ko, eh? Ƙwarai ko. Duk game su za mu yi da ɗan siyasa, da ma'aikacin gwamnati, da wani jami'in tsaro, in ɗan sanda na, in jami'in tsaro na, ku duk wanda adda hannu daga wannan dagwai da baya ga shari'a Sokoto, muna roƙo Allah shi ɗebe mai albarka. Allah shi ɗoro musu bala'i. Yanzu magana cewa Allah ya shirye shi su bata ko taso ba. Don ga dukkan alama ba masu shirya na ba. Mu yanzu addu'an mu guda, in dai an buge mu ba a hana mana kuka ko? To in an ƙi mana shari'a ta lumana ba a hana mana addu'a, in ko ana hana to a taho ga muna a hana mana. Muna roƙon Allah duk wanda adda hannu ga wannan dagwai da baya na shari'ar jihar Sokoto, da mallami, da ɗan siyasa, da ma'aikacin gwamnati, da ɗan sanda, da jami'in tsaro, Allah ka yi mu sanin su.
Allah, duk wani wanda kahirai sun kai unhwani da shi, an kai jinga da shi akan ya dakantar da shari'a, Allah muna roƙonka ka kaskanta shi duniya da lahira. Duk gwamnatin da ba ta son shari'a, muna roƙon Allah shi izu rikici cikin gwamnatin nan. Allah ka hana musu zama lahiya. Allah ka hirgita su don girman Qur'ani. Allah ka anshi mulkin ka kama sai ga abin nan ka ba sai ga masu yin shari'a. An daɗe ba a kashe mu, mun yi addu'a. To, sannan ya ce, summa innan nafsa lalle, sannan lalle rayuwa la tashfaqu. Akwai wani wanda ya aiko min waya an ce bacin gwamnati na kai. Ko ina bacin gwamnati wagga ta isa bace ta? Eh, ba mu an ka zo an ka roƙa don Allah ko an ka iskan mana gidajen don Allah ku zaɓe mu ba, ba mu mun ka zaɓe su ba. To wanda ka zaɓa kaskantacce da ka zaɓa hukuma ba ka ɓace shi, bi ina sun ka isa ɓaci? Wallahi mu ba su isa mu ɓace su ba. Amma mu muna magana game da shari'a, amanan mu da sun kaci. Don wannan cin amana ne, don shari'a right ɗin mu na, haƙƙin mu ne. Muna magana game da haƙƙin mu da sun kaci, don haka kuma dole a ba mu haƙƙin mu. Ko in ta kai ga wallahi mu aji addu'an mu tai mu yi bore mu kore su da cikin gidan nan, tunda ba gidan uba ne na ba a sa mallami wanda zai shari'a. Dama ai laihin kuna in kuna tunowa nan wurin ga sadda ana campaign ɗin, in kuna tunowa tafsirin da ni na NTN. Me nace? Nace duk biyun masu takarar gwamna ba su cancanta ba, ko ban ce haka nan ba? Kun ka ga laihina tunda an ba ku kuɗi sannan. An ba ku naira 50 50 ku yi zaɓe. Eh, na ce duk ba su cancanta ba. Nace a jawo Mallam Abubakar Jibrin ya tsaya ƙarƙashin APP, Mallam Musa Luko ya tsaya PDP. Gudan su duk ya ci, gudan su duk ya ci sai guda ya zama taimaki ne, duk sun cancanta, ko ba haka nace ba? Ko haka mu kunskusniya? Ha? To ga inda kun haka mu nan, kun zaɓa mana makahi. Kun dawo ba a shari'a, kun ba mu da halin magana. Ha? Da Allah ka bari malam. Eh? Eh, wai shi na ai an ba da halin magana, ba su shari'a kun ba da halin magana tunda bayan gidansu muke. Eh, kuma ba a wa'azi. Kuma ku sani, amma alhamdulillahi, addu'a ta fara kamma gwamnatin jihar Sokoto, saboda sun rikice. Yanzu abin ɗaya muka so Allah shi ƙara rikita su, amma in don rikicewa sun rikice. Kun san dalili? Ka san rikicewa duk bai yi maganar da ya kamata ka jawo abokin magana ka azana bisa teburin shawara sai ka iza mutane da itace a ta buge shi ba. Ku diba abin da ya faru tsakaninsu da labor union leaders, 'yan shugabannin kwadago. Shugabannin kwadago da aka kirawo a zauna da su bisa teburin shawara a daidaita matsaloli, sai an ka iza area boys da itace wanda kasan wanda zai bugun mahaukacin kare. Wannan in ka lura aikin mai hankali ne, ya nuna gwamnatin jihar Sokoto bata san aikin da ta kai ba, sun rikice. Mina na a tare da su addu'o'in mutanen jihar Sokoto na. Kuma wallahi farawa ta. Akwai wani wanda ya bushi iska, ban san wani malami da ya mai fatawa ya ce wa annan wannan addu'ar da aka yi ba ta kama ba, ba mu gano haka nan. Wallahi mu mun san za ta kama. Don in kafirci mutum ka takama bai kafircin Fir'auna ba, addu'a Annabi Musa ta kan mai. Don haka mu ba mu san wani kahiri da addu'a ba ta kamawa ba. Amma kuma in ba ta kama dai gani muka yi. Ba muna nan ba. In Allah ya so za mu kama musu addu'a. Duk wanda adda hannu ga ƙahon angulun shari'a Sakkwato, Allah shi izo mai haɗarin mota. Mota ta faɗi da shi ya kariya 12. Ba mu son ya mutu, mu mun son ya nakasa a yi shari'a yana kwanci gida bai iya tashi. Ba mu son ya mutu, in ya mutu ai wanda ya raba haɗa bai kallo ba. Mu mun son mota ta faɗi da shi ya nakasa yana kwanci gida ko mata ce babu ruwanta da shi. Ko ya hau jirgi Allah ya sa Allah ya maiwa da yawa mai sunan gwamnan na Kano, Abdullahi Wase. Amma mu ba mu son ya mutu. Mu mun hi son Allah ka aje mana rayuwarsu amma ka kaskantar da ita a yi shari'an nan gaban idonsu. Ha? Allah ku bari. Abun mai sauƙi kashi makaho da daddare wanda a kullun cikin mota da cikin jirgi ka ci addu'a ba ta kan mai. Ku bari ku gani suna sanin addu'a na kan musu. Eh? Ha? A bari mai tai bari mun kai. Ai ba mun bari ba Malam Abubakar kun ba mu bari. Kaji. Azzalumai munafukan Allah maciya amana. Allah shi isan muna gare su, Allah shi isan muna ga malaman nan da annan sun an shi kuɗi gare su suna kariyar su. Allah shi isan muna ga 'yan sandan da aka amfani da su. Allah shi isan muna ga duk wani jami'in tsaro da adda hannu, duk wani ɗan siyasa da adda hannu ga dakatar da shari'a, Allah shi isan muna gare shi.
Kuma mu ba na wani gari muka nuhi ba, na jihar Sokoto muka nuhi, duk abin da suka su yi. Na jihar Sokoto muka nuhi. Mu babu inda ya dame mu illa jihar Sokoto, su mun ka zaɓa. Don haka don wata jiha ba ta yi, babu ruwanmu da wata jiha. Mu jihar Sokoto da mun ka zaɓa ita mun ka damu da su. Duk wanda adda hannu ga dagwainiyar shari'a cikin jihar Sokoto, Allah shi ɗebe mai albarka. Ba mu koma cewa Allah ya shirye shi don mun gano ba shiryayyu na ba. Mi ko wani shirye su. Don haka mu mun son Allah ya jaye mana su, ya kawo mana masu yin shari'a, a yi shari'a kuma gaban idon su. Ba wai muna nuna Allah ya kashe su ba, mu son su mutu. Mu muna son Allah shi kaskanta su, su taho a yi shari'a gaban idon su, babu wanda za su yi. Don Allah ya gwada musu shi adda mulki. Ɗai an baka mulki cikin cokali, mi a tsami a jihar Sokoto, ɗai kama mutane hauka. Wai suna jahilai. Allah ka bari. To in komo baya, su mallaman da a can suna cewa suna kai ƙaran mu, suna list ɗin mu suna kai musu. In komo baya, ku haɗa min wace kujera ta yi min waya hawa jihar ga. Ɗan faye botal ya zangon na bale ni? Ko ba ɗan faye botal na ba? To ɗan faye botal ya zangon na bale ni? Ni da ni ta university. Ha? Allah ka bari malam. Don haka su izu mallaman nan da sun ka ba kuɗi, mallaman nan da sun ka ba kuɗi sun ɓata lokacinsu. Mu wa'annan mallamai matsayin munafukan Allah suke gare mu. Kun san abin da mallamai ka cewa, ai ku ban mu da su, in sun anshi kuɗin gwamna sai su ce ku ban mu da su, ai za mu zo mu yi musu bayani. Duk mallamin da ya kunka san yana cikin yan ba shari'a, wa'annan da annan suna kariyar shari'a penal code, suna cewa irin shari'ar da Bafarawa ya Sokoto ita a daidai da mutanen Sokoto, kakku ko mu bari ya taka mumbari, da ya hau ku buge shi. Da kyau, na ji kaset. Na ji kaset, duk suna munafukan Allah. Eh? Ko kwata an kai ko? Munafuki. Munafukin banza. Eh? A to, wa ba ganin suna aka ce malaman? Ai suna aka ce malaman ko kuɗi, wai dibo, kai da a ce ma magana ga tsakani da Allah suka yanta iyaka fahimta su annan da dama dama. To amma jinga an kai da su, kuɗi an ka ba su. Kuɗi na an ka ba su, an ka shaha musu mai gabaki. Kun san Mallam Abubakar Jibrin ya ce hanyoyi zai yi wa gwamnati ka bi ta yi cinikin mallami. Gwamnati hanyoyi zai yi wa mallami kaskantacce na tunda sun kaskantar da kansu. Sai ɗan siyasar da aka taro gida ne ya jawo mallami. A kara makalla, a kara makalla, sai ka samu shiga. Don haka na ji daɗin bayanin Mallam Abubakar Gumi, ya ce Mallam Abubakar Jibrin, ya ce ina ruwanmu da wani mallami ya samu kusanta gare su. Ai waɗannan da kuka ganin kun samu kusanta akwai karuwai da ƴan daudu da kalwanayya da kowane kaskantacce kusa gare su. Da ƴan lewaɗi duk suna can kusa gare su. A don haka kai da an mallami ai don ka kusanta gare su, ai mun san ɗebe ma albarka ɗaya na Allah ya kai ka cikin su. Duk mallamin da kuma ga ya shaƙi ƴan siyasa, Allah ya ɗebe mai albarka. Har da kai ƙara ƴan uwanka mallamai, wai awa mallami kaza. A sai da aiki, in an ka a sai da aiki a ba ubanka to. Ko ba ya kaci annan ba. Kuma shege abba ya mu da aikin ba. Shege abba ya mu da aiki ba. Aikin tsemmi. Sai ka tambayi gwamnati, ko da gwamnati ta ɗauke ni aiki da haure na 32 ta ganan. Ina gursun gumin ƙato an ka ɗaukan aiki. Wacce sai ina cikin cikin uwata. Yanzu ko da fashi da makami bai ci da kaina. Aikin gwamnatin tsemmi. Allah ka bar su marasa imani kawai malam. Wai a rubuta sunayensu, sunayenku na ga SS, wai har da wani kace mu wani mallami wa suna ne daga to mi a ce mi SS, na raba SSS da karuwa. Mi a SSS? Tambaɗa banza. Duk kuɗin da aka shiryawa SSS na ina aka shirya shi, har a ƙare ba su sani ba, mi amfanin su? Ba su da wani amfani. Haka 'yan sanda ba su da wani amfani. Don me amfanin su? Area ɗan sanda nawa a cikin garin ga area boys sun ka zo sun ka jima bayan Allah suna karatun Qur'ani. Don haka me amfanin 'yan sanda? 'Yan sanda ba su da wani amfani. Tunda har akwai area boys, area boys cika motoci su sai su diran ma bayan Allah ba su ji ba su gani ba. Ɗaya suna karatun Qur'ani a hormus da bugu. Haka ce mai akwai 'yan sanda, ina suke? 'Yan sanda ko kattan banza. Allah ya tabbatun su malam.
Kai, mu shari'a mun ka ce a taho ayi, kuma lalle sai an yi ta. Mu yanzu ba lallaba annan muna yi ba, dole na za a yi mana shari'a. Dole na a yi shari'a, in mutum ya san bai iya shari'a ya jaye. Ya jaye Musa Abubakar Jibrin gwamna. Eh? A'a, ni ba da buƙata. To, ya ce, summa innan nafsa, sannan lalle rayuwa, la tashfaqu, lalle tana tsoro alama sadara minha, wato akan abin da ya gangaro gare ta min almujamala na kyautatawa ko wal istighfar, da kuma wato neman gafara lil aqarib ga makusanta, qablan nahyi, gabanin a hana. Nan ba an hana neman makafirai makusanta gafara ba. To zai yi wani ya ce to ka ku ga babana kwanaki da ya mutu mushriki ya mutu ka, amma na nema mai gafara, ban san abin da Allah zai yi min ba. Kun gane ko? Atu akhadhu bi zalika, shin za a kama ta da laihi da wannan ala annahu zambun, akan neman gafarar da sun kawa uwayensu ko makusantansu mushrikai zunubi ne? Amma za ya kunu aqibatu zalika, ko menene ƙarshen wannan zai kasancewa? Wa qad mata jama'atun minal muslimin, haqiqa wasu jama'a na musulmi sun mutu qabla nahyi, gabanin hani anil istighfar, ga neman mushrikai gafara. Fama huwa mawqifuhum ba'da nahyi, to menene matsayarsu bayan an hana? Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana Allah liyudilla qauman.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم.
To, ina kira, zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga gwamnatin jihar Sokoto cewa duk mutanen da sun kai list, akwai Mallam Abubakar Jibrin, akwai Mallam Hussaini Yusuf Mabera, akwai Mallam Kabiru Binji, sannan akwai Mallam Sani Balarabe da Mallam Sani Konni da sauran mallamai. Ina kira, in dai har gwamnatin jihar Sokoto tana da wata azaba da za ta yi musu, to ina roƙonta don Allah duk ta hita batun ta tara duk abin da ta shirya za ta yi musu, don Allah na ɗauka a zo a yi mini. Duk abin da aga gwamnatin jihar Sokoto na azabtarsuwa game da waɗanda annan suna magana game da shari'a, don Allah na isa ma sauran ƴan uwana masu wa'azi duk a zo a yi min, na ɗaukan musu. Kuma kwan raga mun Allah shi ɗebe mai albarka, ba mu son ragowa. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana Allah li yudilla qauman, Allah bai kasance yana batar da mutane ba ba'da idh hadahum lil islam, bayan ya shirye su ga musulunci, hatta yubayyana lahum ma yattaquna, sai ya bayyana musu abin da za su kare kansu da shi min al'amali na aiki, fala yattaquhu, amma su ki taqawat, fa yastahiquna al-idlala, don haka sai su cancanci batarwa. In Allah ya bayyana ma mutane gaskiya, sun ka ba gaskiya bai da gangan, lokacin nan sai Allah ya halaka su. Kun gane ko? Inna Allah bi kulli shay'in alimun, lalle Allah masani ne game da komi. Wa minhu, daga cikin abin da Allah yake da masaniya, mustahiqul idlal wal hidaya, wanda ya cancanci batarwa da kuma wanda ya cancanci shiryarsuwa. Allah ya shirye shi mu. Inna Allah lahu mulku samawati wal ard.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
To, na ɗauko magana ɗazu sai nin mance, ni ce muku gwamnatin jihar Sokoto ta rikice. Ka gani bayan sun diran ma 'yan labor leaders ko sun sa an ka bubbuge su. Sai ga su yanzu duk zaluncin da suka yi, ɗan ɗaki ɗan kurba sai a ba da kwangila ta 700,000. Yanzu gidan ga 'yan ana son a sha hamin hanci gare sai a ce 500,000. Ba haka sun ka ba da kwangilolin locus ba. Gida don za a hencewa sai a hence 500,000. To wai duk wanga zalunci da suka bai ishe su ba. Wai sai gashi wai yanzu gwamnati ta sa kwamiti wai na hana wa'azi. Duk masu wa'azi, yan ranke-ranke masu yi musu wa'azi, amma don ni ina ganin kwamitin ya shaye masu yi musu wa'azi. Sun san wa'anda sun ka ba kuɗi. Da ɗaya rana ban san na ci naira 10 ta Bafarawa ba, in kuma na ce zo ya faɗi. Ko shi ko wani ɗan siyasa wanda duk ya san ya taɓa ba naira 10 ya zo ya faɗi. Don haka ni ina ganin mallaman da sun kai ba kuɗi su yi musu addu'a lokacin kamfen su sun ka samu wannan kwamiti. Wai yanzu an yi kwamiti, ka kowa ya koma wa'azi sai ya nemi izini. To ku faɗa mai tun bai kowa muka wa'azi. Tun bai kowa, tun babu wanda ya san shi, bai kowa bai bakin komai muka wa'azi.
In ji wa? An bani sati 2? In ji wa? Amma na yi arziki. Na yi arziki. Kaga yau yini ni ban da lahiya. Allah karimun rahim, karhe 8 na dare sai ni ji na ji sauƙi, ni ce a zo a haɗa kaya. Ashe kenan da sai su ce ba duk rashin lahiya ta ba. Ai albishirinku, wallahi sun sani. Sun sani. Akwai mallaman da daidai da irin haka da aka kira mallamai shawara, sun san irin waɗanda suka kira. Sun san Bello ba su asuna ba. Kun gane Hausa? Don haka in ana iya dakan ni ga gani na, wallahi ana iya shawo kan Abubakar Jibrin a hana mai wa'azi, amma ba a shawo kaina ba. Wallahi gwamnati na iya hana ma mallam Abubakar Jibrin wa'azi, amma wallahi bata iya hana min ba. Ina, don Allah ka bari malam. Allah da ya sawaka. To shi na saboda rikicewa, wai yanzu duk haukan da suka yi ta duniya bata ishe su bai, wa'azi za su hanawa. Kun gane ko? Wa'azi yanzu a hana, don haka an yi kwamiti, an ɗauko mallaman gwamnati an sa, wai kahin ka yi wa'azi, wai sai ka zo sun baka lasin. To wanda ka yi musu wa'azi shi ka zuwa bi ɗan lasin ɗinsu, mu Allah muka, Allah ya ba mu lasin. Kuma kowa ya san mai wa'azi nake tun kafin su zan wani abu. Tun ba su kowa nika wa'azi. Don haka magana cewa in taibe ɗan lasin, ni ina ganin da an Tambuwal an kai shi, an ka ce a ba da su duk mallamai masu wa'azi a rubuta sunayensu don a tai nan ya bulo gamme a kai sunayensu domin neman musu lasin. Ana rubuta aka kagar ni ce aka kuruwar sunana. Ban da buƙatar lasin ɗin wani ni, lasin ɗin da Ubangiji ya bani ya isan. In ka ce ani ce wala kan wanda ya sa sunana. Wa'azi ko ni ba sun ni kai wai in ni ta ma daɗi ba, ka bari in ni ka gina ƙasa ka sa ni. Ko ba ya ka ci annan ba? Na shiga kurkuku, na prison babu inda ban shiga ba. Nan har Central Prison wanga na shiga akan wa'azi. An taɓa kamo ni da ƴan ga hannu da ya bu aka kawo ni garin ga aka kai kurkuku. Duk akan wa'azi. Don haka mun yarda da haka nan. Duk mallamin da kun ga ya tashi ya te wurin neman izini, wannan ba mallamin Allah na ba, ka koma sauran wa'azi ne. Wanda duk kun ga ya zo ya gwada muku ai ga lasin na an so nan, ka koma sauran wa'azi ne, munafikin Allah na. Mallamin gwamnati na. Kun gane ko? Mallamai sai su yi ta wa'azi, kuma a faɗi inda gwamnati ba ta so a yi wa'azi, mu ta can mu aza wa'azi, in mun ka ƙare a gina ƙasa a samu. Ko ba aikata annan ba? Amma wa'azi kan ba mu bari. Ga ma sai da giya na an ce su bari sun ki bari, balle ni da ka wa'azi. Ai na hasan in ni a kashe ni bisa ga ce na bari. A area boy ba a hana area boy cikin garin Sokoto ba aka hana wa'azi. Don dai an rama masu wa'azi. Allah ya shirye she mu. A'a, ba komi na ba illa addu'o'in mutane na nace maka. Sun rikice. Sun rikice. To, sun rikice. Rikici na, don haka ku ci gaba da kaɗa musu missile. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a sayful mu'mini. Addu'a ita attakobin mu'mini. In ba mu da 'yan sanda, in ba mu da albarusai, wallahi muna da addu'o'in da manzon Allah ya karantar da mu. Kuma mu kaɗa, kuma ta isa government house, ta isa ko ina, ta isa tsohuwar kasuwa, ko ina addu'a ta kai. Wanda dukka ganin addu'an mu ba ta kama, wallahi sai ta kama shi bi iznillahi. Amma mu sa ƙarhe wuta da su, tunda sun ci addu'a ba ta kama su. Za mu rinka karatun asma'ullahi al-husna, muna roƙon Allah da su, mu yi tawassuli da karatun Qur'ani, mu tahi cikin dare mu yi qiyamul laili. Mu juya hannu, za mu banka musu addu'o'i miyagu. Wallahi sai Allah ya rikita su. Kun ji eh? Su waɗanne mala'iku kai mai addu'a. Wani mugun mallami ya yi musu wannan fatawa, wai ai inda duk kai addu'a mala'iku na cewa amin walaka. Wannan jahillai na, mallaman da na faɗa musu haka nan jahillai na. Sadda duk mutum yawa ɗan uwa ne addu'a ƙwarai, sai mala'iku su ce amin walaka. Amma to ya za ku yi da hadisin manzon Allah, ko ko bari in haro da Qur'ani? Allah na cewa inna Allah la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Allah bai son bayyana mummunan magana sai dai wanda an ka zalunta. Shi babu lahi ya bayyana. Ku samu ko da Raddul Azhani mun yohi cikin Suratul Nisa. Mallam Abubakar Gumi da ya zo fassara ayi ya ce babu laihi in mutum ya zalunce ka kai mai addu'a gwargwadon zaluncin da ya yi ma. Sun zalunce mu ko ba su zalunce mu ba? To ba mu bare musu addu'a, za mu yi kuma Allah zai karɓa mu, muna da garanti Allah zai karɓa.
Sannan na biyu, hadisin Mu'az ibn Jabal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai ittaqi da'awatal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ka kiyaye addu'a kai Mu'az ibn Jabal na gwamna na manzon Allah ya tura Yemen. Kun gane ko? Yana yi mai jawabi. Yana yi mai jawabi sai annabi ya ce ittaqi da'awatal mazlum, ka kiyaye addu'a wanda an ka zalunta. Fa innahu, lalle da al'amari yake, laysa bainaha wa bainallahi hijabun, shamaki bai zamo ba tsakaninta ita addu'a wanda an ka zalunta da Ubangiji, ba ta da shamaki. Don haka babu shamaki tsakanin addu'anmu da Ubangiji. Allah muna roƙonka duk wanda adda hannu ga dakantar da shari'a jihar Sokoto, wanda duk yayi shiri da kahirai, yayi wa kahirai alƙawarra za mu baka kaza, za mu taimaka ma ga mulkinka, kai ko ka tabbatar da baka gudanar da shari'a Sokoto ba. Allah duk wanda an kai wannan alƙawari da shi, Allah ka ɗebe mai albarka duniya da lahira. Allah ka sako mai matsananciyar azaba. Allah ka kaskanta shi duniya da lahira. To mu tahi. To walamma amarahum bi muqata'atil kuffar albattata, lokacin da Allah ya yanke dama suratul tauba ta mi ta karanta suwa walwala alaka tsakanin musulmi da kahirai. Don haka shugabannin jihar Sokoto ko ƴan uwanmu na suratul tauba ta kalle kare tsakaninmu da su. Abinda sura ka karanta suwa kenan, walwala alaka tsakanin musulmi da kahirai. Kahirin nan ko babanka na. Don haka wanda duk ya ce bai son shari'a kan mu, wallahi babu ruwanmu da shi. Kun gane Hausa? Kuma babu ruwanmu duk abin da zai yi ta yayi, wanda duk ya san yana da wata musiba ya kaɗo mana ita yau cikin daren ga kai ya bari har gobe da sahi. Wanda duk ya san abincin mu ga hannu ne yake, don Allah ya ruhe. To walamma amarahum, lokacin da Allah ya umurce su bi muqata'atil kuffar, da yanke makafirai albattate gaba ɗai, walau kanu uli qurba, ko da su kafiran sun kasance ma'abuta zumunta, bayyana lahum, sai ya bayyana musu anna Allah, cewa lalle Allah lahu mulku samawati wal ardi, mulkin samai da mulkin ƙasa duka nashi ne. Mi a mi a jihar Sokoto mulki cikin cokali. Eh? To duk mulkin sammai da mulkin ƙasa duka na Allah ne. To Allah nan wanda cikin mulki ne ya ɗebo ya ‘yan muku, shi na an ka ce a zo a yi shari'a da littafi ne, an yi laihi. To ko da laihi na mun ce kuma mun maimaita kuma za mu sake maimaita matuƙar muna raye. In ba a son mu haɗe haka na a kashe mu. Kun gane Hausa? Yuhyi, Allah shi ke rayarwa, wa yumitu, kuma shi ke kashewa. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin, ba ku da wani majibinci koma bayan Allah, ya hafazukum minhu, wanda ke tsare ku daga gare shi. In kun ka saba ma Allah, kuna da wanda ka tsare ku daga azaba tai? Wala nasirin, ko wani mataimaki yamna ukun an durrihi, wanda ke kare ku daga cuta tai. Wala ya ta'attan nasaru, nasara baya zowa, wala ma'una ko taimako, illa minhu, sai da wurin Allah. Liyatawajjahu almu'minuna ilayhi, don haka mu'minai duk su fuskanta zuwa ga Allah, mutabarri'ina, suna masu barranta min masu daga duk abin da ba Allah. Mu mun hita batun duk wanda bai son shari'a, mun kama Allah. Laqad taballahu ala nabi.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة، والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوبهم، من بعد ما كان يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم.
Yace wagga zuwa ta Tabuka, yaƙin Tabuka, hasalat fi gayati ta'abi, ta tabbata ne cikin matuƙar wahala, wal mashaqqati, da kuma wahala, wal usra, da tsanani, wa bu'd shuqa, da kuma nisan wuri. Kaga tsakanin Madina zuwa Tabuka wajen sama da mil 1000 ko? Fatahammala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ɗauki wannan wahalolin, wallazina kharaju ma'ahu, da mu'minan da sun ka fita tare da shi. Fa asabahum Allah, sai Allah ya sakanka musu bima yabrahu qulubahum, da abin da ke faranta zukatansu, ga kauli ta'ala, da zance nai. To wahalolin da annabi da sauran mu'minai sun ka ɗauka ga hita Tabuka, mi Allah ya ba su? Sai Allah ya ce laqad taballahu, haqiqa Allah ya yi tuba, ai adama taubatahu, Allah ya dawamar da tuba sai Allah nabi ga annabi. Duk laifuffukan annabi in har akwai su, Allah ya yahe. Wal muhajirin, da kuma muhajiruna, wal ansar, da al ansar, su ma duk Allah ya karɓi tuba, duk Allah ya yahe masu laifukan su. Alladhina taba'uhu, waɗannan da nabi manzon Allah fi sa'atil usra, cikin sa'a ta tsanani, ai waqatiha, cikin lokacin tsanani. Wa hiya haluhum fi gazwati Tabuka, wannan ita ce halin su ga yaƙin Tabuka. Menene tsananin? Kana rajulani, mallan ya ce mutum biyu sun kasance Ya kata simani tamratan, suna raba dabino guda saboda rashin abinci. Wurin yaƙi waza ana amma ko abinci babu. Saboda rashi dabino guda sai a raba biyu, wanga ya ɗau ɓare ba ɗan uwa ne ɓare, iyaka abincin su annan. Yau duk wanda ka ƙi kana hana in ci abinci sau uku gaini. Duk wanda ka ƙi ni duniyar ga wace hanya ta za ka bi ban ci abinci sau uku gaini ba. Ha to sun ka ɗauki waɗancan sun ka yi hankuri balle ni. Duk shekara nawa za su yi? Shekara 4. Wai misali da shekara mu ƙara musu guda ma, mu ɗauka ba su yi yau na sun ka fara mulkin. Duk shekara 4 ko? To sai dai in Allah ya izo mu abin da aka gare mu musiba, amma muna da abin da muka ci shekara 4 bi iznillahi. Don haka ina iya shigewa gida na aure har shekara su 4 ta ƙare. Ha? Ta kullum banza da yahi. Kun gane ko? Wal ashara, sannan mutane 10 ya take bunal ba'ir alwahida, suna bibiyar raƙumi guda saboda rashin abin hawa. Mutum 10 suna biye da raƙumi guda, in wanga ya hau ya ɗan huta ya sauko, wanga ya hau ya huta, wanga ya sauko. Kun gane Hausa? To yanzu ga mu mota nawa gare ni ta shiga. Don haka waɗancan sun ka ɗauki wancan hali na tsanani bale mu yanzu ma wani hali muke cikin na tsanani. Iyakar kwamishinan 'yan sanda ya samu sel. Sai ni. Ko shugaban ƙasa ya shiga sel kuma dole ya hishe mu, ko uba ne mun ka kashe dole ya hishe mu. Don ba mu tabbata can. Ƙololo abin da aka gare su sel. To da sel ɗinsu da sel ɗin Ubangiji wanda zai sa waɗanda ba su yi shari'a ba wani yake. Ku diba Riyadu Salihina. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa ma mutane game da sel ɗin Ubangiji. Wata rana annabi na zaune shi da sahabbai sai sun ka ji faɗo wani abu dim. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, kun san ko menene? Sun ka ce a'a. Yace shekara 70 da sun ka wuce an ka jefa duki bakin ramin wuta, sai yau ya kai ƙarshen ta, shi na faɗawa tana kun ka jiya. To sel ɗin Ubangiji kenan. In an ka jefa duki, in ka zo bakin ramin wuta ka saki duki, to sai yayi shekara 70 sannan zai kai ƙarshen ta. Sel ɗin Ubangiji da shi da sel ɗin commissioner of police wani tsanani. Ha? Allah ka bari malam. In an kaɗa ɗan uwanka ko buɗewa Allah ya ce shiga ɗauko shi, kana shiga. Amma yau in commissioner of police ya kama, sai mu zo mu wa commissioner bakan magana kuma dole ya ba mu belin ɗan uwanmu. Sel gare su ko tambada. In mutum na son ya ɗebe takaici, in ya kan muna ya kashe, da kamawa ka a tsaya sa sel a halbe. To sannan ɗaya ka ɗebe takaici. Wai misali dai, wai ya kashe mu dai ka a koma ji. Amma in don a tsare mu kila shekara 3, shekara 4, shekara 5, ga Annabi Yusuf nan manzon Allah na, dan manzon Allah, jikan manzon Allah, kama kunnin manzon Allah. Ya yi shekaru hursu na kun ba tare da dalili ba. Iyaka tuhuma kawai, laihin bai ko tabbata ba. Ni don mun shiga gidan yari, gidan yari ai dama gidan maza na, kuma mu mazaje muke. Kwarai ko, dama Mallam Abbas ya ga da shekara guda da ya kurkuku ka sai aka fara da ya tuba. Argungu ai dama kurkuku gidan maza ne. Babu bakin ciki ga shiga kurkuku. Kuma ƙwarai in an kai ku ba, kuma in hito in baro shi. Eh? A to. Yau Allah na iza wasu su sha giya su ce sun kore su, duk aka kama su a tsare. Mulkin da an haka haka kawa Allah shi gantaka. Irin kada wanda ya shika mai mulki guda nawa Allah ya taɗe ya faɗi. Kai ɗin ne. Ana ma kidan masu mulki ana cewa mulkin jihar Sokoto mulki na. Mulki cikin cokali. To in mai mulkin jiha guda ya to ga kahiri nan, ko sa Allah bai son kahiri ko dan nan zuwa can ko? Hadisi ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa law kanat ad-dunya ta'dulu inda Allah bin nan janaha ba'uda ma saqa kafiran min hashrbata ma. Da duniya ta kai darajar hihikin sauro wurin Allah, da Allah bai shayar da kahiri ko kugin ruwa ba daga gare ta. Duk mulkin Najeriya ya ɗauko shi ya ba bakin kahiri Obasanjo. Don ni don ya nuna ma ba da mulki ba wani abu na ba. Na ba kahiri Obasanjo duk state 30 da an Najeriya, balle kai da adda state guda 36. Duk ƙarƙashin Obasanjo suke. Obasanjo ko wata irin mugunya ƙiyayya wadda ba ta misaltuwa a tsakanin da Ubangiji. Amma Allah ya bashi. Kuma daga gidan yari. Eh? Don haka a ji tsoron Allah a zo a yi shari'a. Wannan kwangila lalle ba a cinta. Kwangilan nan da an ka ɗauko ka a yi shari'a Sokoto ba a cin kuɗin wannan kwangila. Sai an yi mana shari'a. Kun ji? Ba a cin kuɗin wannan kwangila sai an yi mana shari'a. Ku diba saboda wulaƙanci wai ranar ƙaddamar da shari'a, wai gwamnatin jihar Sokoto gudun rikici ta kai. Don haka sai a ce gwamnan Lodge 1 na ko Lodge 2. Wai canza ana a ƙaddamar da shari'a, sai ka ce wanda ya ɗauki mugun abu. Sai ka ce wanda ya ɗauki mugun abu, wai gwamnati ba ta da kuɗin kashewa. Amma saboda ƙara ma wani wanda Allah bai girmama ba girma, ana kashe miliyoyi.
Ya za a kai ka ɗaukaka wanda Allah bai ɗaukaka ba? Eh? Ya za a yi ka ɗaukaka wanda Allah bai ɗaukaka ba? Shehu Usman, ku faɗa min mujaddadi kaka ne wanda ya ce shi aka wanda ya gada, wani na ƙara mai girma. Don haka Allah shi ka ɗaukaka mutum, ya ɗaukaka wanda ya ga dama, ya kaskanta wanda ya ga dama. Yanzu ga Ahmed Sani nan, duk a tara gwamnoni, in ya zo gaba ɗaya sai ya zan tauraro. Kai da mutanen jihar ka dole su bakka su koma ma Ahmed Sani. Don me? Wani na ƙara mai girma? Obasanjo ya ƙara mai girma ko Atiku? Addinin musulunci ya runguma. Don haka sarkin musulmi ba takardar banza Atiku Abubakar ko shi yana da girma balle ya ƙara ma wani. Me a girma na raba Atiku da tulun tutu? Wallahi ni ba raba Atiku Abubakar da tulun tutu ba. Eh? Wanda bai da abu na cewa ba wani. Don haka ba Atiku Abubakar ƙara ma wani girma ba. Kai a ɗebe a rage ragga a zo a kire mutane zuwa ga addini irin wanda Shehu Usman ya yi, sai Allah ya ɗaukaka ka. An tara dawaki kawai da jahilai, an kashe musu kuɗin mutane. Amma ga shari'a na an ƙi. Don haka ka gani ƙara ma wani can wanda Allah bai girmama ba girma shi bai kawo rikici, shari'a ita ka kawo rikici. Amma ga makiya musulunci. Sannan ƙara ma wani mutum guda girma wanda Allah bai girmama ba ƙara mai girma, wannan gare shi shi ya cancanta a kashe kuɗi a kira a yogayyar jama'a. Amma shari'ar musulunci wanda ita an rayuwar musulmi gaba ɗai, ita wannan ba cancanta a kashe ko naira 10 ba. Sai dai a yi cikin sirri. Sai dai mallamai su da kason abin sai can su kira ƴan uwansu a ce masallaci. Miliyan nawa aka kashe ga ƙara sarkin musulmi girma? To ina girman yake da aka ƙara mai? Mu wallahi da shi da wanda ya ƙara mai girman da wanda ya kire taron babu wanda adda girma gare mu. Sai sun to sun bi Allah. In kana son mu girma ka bi Allah. Ɗauko Alƙur'ani sai ka bincika mi Shehu Usman yayi. Ɗauko Qur'ani ka zanka mutane wa'azi, ka kira mutane zuwa ga sunnar Manzon Allah. Don haka wannan duk rikicewa ta. Eh? Bai iya karanta ni Qur'ani, eh dama ya faɗi ce bai wuce amma ba. To wanda bai wuce amma ba faɗa min wanda za ka yi ka girmama shi duniyar ga. Ha? Allah ka bari. Wanda bai wuce amma ba aka girmamawa. Eh? To ina yake? To, eh? Sai Allah ya ce laqad taballahu ala nabi, hakika Allah ya karɓi tuba ga annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yahi ma annabi. Wal muhajirin da muhajiruna wal ansar da al ansar alladhina tabauhu, waɗanda sun ka bi manzon Allah fi sa'atil usra, cikin lokacin tsanani ga yaƙin Tabuka kenan ko. Yace wal ashara, mutane 10, ya taqibuna al ba'ir al wahid, suna bibiyar raƙumi guda, in wanga ya hau ya huta ya sauko wanga ya hau. Washtadda al harru, kai zahi ya tsananta ga sahabbai, hatta sharibul farsa, sai da sun ka sha tukattun bi. Tukattun bi a yanke raƙumi a canya nama mutum ya sha tukattun bi saboda kishirwa. Amma duk sun kai hankuri, wannan bai sa sun ka walwala imanin su ba, wannan bai sa sun ka dawo ga biyar manzon Allah ga yaƙin Tabuka ba. Don haka yan sanda na nan sun shirya ɗamara, mu ko mun shirya. Wallahi akan addini shirye muke, wallahi mu kare addinin mu in ko ta kai ga mu rasa rayukan mu. Ku faɗa ma kwamishinan yan sanda haka nan. Ku faɗa ma kwamishinan yan sanda ayoyin Qur'ani suna karantar da mu ga jihadi ga kare addini. Don haka shirye muke duk kwangilar da an kai, shirye muke mu kare addinin mu in ta kai ga mu rasa rayukan mu. Amma magana addinin mu babu ja da baya gare ta. An ce wai za a iza mana yan sanda su yi mana kaza, za a yi kaza saboda kariyar wasu mutane, babu ruwanmu da abin da mutum zai karewa. Wanda kasan kana iya kare kujerarka don ka biya mu wani buƙata, mu ko haka muke shirye lalle mun ba da jinin mu, mun ba duk abin da muka mallaka sai mun kare addinin mu. Sai ku waɗa musu haka nan. In don ɗan OPC ya taso da kudu ya taho nan wanda ya rikita ƙasar su ya rikita mana nan. Ai mun san ɗan OPC na. Kun san OPC? Yan iskan nan da a can suna kashe-kashe can. To mun san ɗan OPC na. Bayarbe na ɗan OPC. Shi na wanda ƙasar su ta rikice ana can ana kashe-kashe, haka zai kaso Sakkwato ta rikice. To mu shirye muke mu kare addinin mu, amma ba za mu yadda wani ya ci da hakkin mu ba. Ba ku san abin da naka nufi ba, amma shi ya san abin da naka nufi. Don haka wanda dukka ganin wai yana da makamai, mu ko muna ganin makaman da aka gare mu wallahi sun hina shi. Sun hina shi haɗari don mu ayoyin Qur'ani gare mu. Shi adda yar bindiga, bindigar da aka zo halbi take tashi. Kuna ina an kai yaƙi tsakanin Rasha da Afghanistan? Rasha su shirya jirage na yaƙi su zo, Allah ya game jiragen su Da juna su haɗi. Duk ba taimako Allah na ba. Don haka mu babu ruwanmu da 'yan bindigogin 'yan katakai da 'yan sanda sun katara, babu ruwanmu da su. Addini babu wani makhaluki wallahi wanda ya isa ya taka mana birki ga addini. Amma wanda ka gani yana iyawa ba mu ba shi hankuri ba. Duk wanda ka gani yana iyawa ya ɗauko kwangila da wasu, ya yi kullalla da wasu, ba mu ba shi hankuri ba ya zo ya gwada. Wanda yake shirye ya kare da ra'ayi ne, haka muke shirye mu ko mu kare addinin mu. Don haka mun ba da jinin mu gobe in Allah ya so gobe kan abin nan da an ka shirya ba za ta faru ba insha Allah. To mu tahi. Min ba da ma ka da yazigu qulubu fariqin minhum, wannan sako na can daban, ku ƙyale su. Min ba'di bayan da min ba'da ma ka da yazigu qulubu fariqin minhum, bayan yayi kusa zukatan wani ɓangaren jama'a na da gare su su sahabbai ya karkace annabi ba'ihi daga biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila takhallufi zuwa ga jinkiri limahun fi domin abin da suke ciki ne mina shidda na tsanani. Sun mata ba alayyan, sannan dai Allah ya tuba akan su bisa bati na tabbatar da su ba su dawo ba. Innahu lalle shi Allah bihim gare su mu'min ne ra'ufun mai yawan rangwame ne rahimu mai yawan jinkai. Allah shi muna rahama shi muna jinkai. Wa ala salatati alladhina khulifu.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
To sai Allah madaukakin sarki ya ce wa Allah salafatin ladina kullifu, kuma Allah ya karɓi tuba akan mutanen nan uku alladina kullifu waɗanda an ka jinkirta su an tawbata alaihim daga tuba akan su. Hatta idza daqat alaihim al-ard, sai da ƙasa ta yi kunci akan su bima rahubat duk da yalwata, ai ma rahabiha duk da yalwata, sun karasa inda za su sa kansu, ai sai ake ha duk da yalwata fala yajiduna makanan yatma'innuna ilaihi, ba su samu wurin da suke natsuwa zuwa garai. Kun gane ko wasu mutane uku ne wadaqat alaihim anfusuhum, rayukan su ta yi kunci akan su, ai qulubuhum wato zukatan su ta yi kunci lil gammi domin bakin ciki wal wahsha da kuma dimaucewa bi ta'khir da tawbatayin saboda jinkirin tubarsu da Allah yayi. Fala ya saba hasururun wani farin ciki bayyal wata ta wala unsun ko wani ɗaya kewa. Wazannu sun ka tabbatar da Allah malja'a min Allah, babu wata majingina daga Allah illa ilaihi sai zuwa gare shi. Sun mata ba alayyan, sannan daga baya sai Allah ya karɓi tuba su, ai waffa qawm litawbati ya datar da su ga tuba, li yatubu domin su tuba. Inna Allah lalle Allah huwa tawwabur rahim, shine mai yawan karɓar tuba mai yawan jinƙai. Ai taballahu alaihim, Allah ya karɓi tuba akan su min hadal khas daga wannan keɓantaccen laihin da sun kai na barin biyan manzon Allah zuwa Tabuka. Li yatubu amma saboda su tuba gaba ɗai an kulle mamada daga duk abin da ya shuɗe na zunubansu. Wali yatubu ila Allah, kuma domin su tuba zuwa ga Allah inabatan kamila, wato tuba wadda a cikakka fi kulli ma sayati cikin duk abin da sannu zai zo. Kama kala ka abun, kamar yadda ɗaya da cikin su ka abu abin nan ka abu ibn Malikin ya ce ba da ha bayan tuba ɗaya daga cikin uku ɗin nan da Allah ya karɓi tubar su, ka abu ibn Malikin, bayan Allah ya saukar da wannan aya yana cewa ya yahe musu, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna taubati lalle tubata an khali'a min mali, kenan daga cikin farin cikin ka karɓi tubata na san ce daga dukiyata sadaqatan ila Allah, na bashe ta sadaka zuwa ga Allah wa rasuli da kuma manzo don ya raba. Saboda jin daɗin ka karɓi tubata, Allah duk dukiyata na bashe ta sadaka ga Allah da manzo nai. Kun gane ko? Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce amsik alayka ba'da malika, kan riƙe sashin dukiyarka gare ka, wa huwa khairul laka, yahi alkhairi gare ka. Fa qala ya ce fa qultu ya ce fa inni amsiku sahmi alladhi bi Khaybar, zan riƙe rabona wanda a Khaybara. Wa qultu kuma nace in ji dai ka Abu ibn Malik, nace ya Rasulullah, inna ma najjani Allah bi sirqi, sani kawai Allah ya tsere da ni ne saboda faɗin gaskiya. Wa inna min tawbati, to lalle yana daga tubata Allah wa haddisa ba zan sake magana ba illa sirkan wace gaskiya, ma baqitu muddin nan wanzu tsawon abin da ya rage min na rayuwa ban sake faɗin komai illa gaskiya. Kun gane ko? Amma yanzu abin da suka so malamai su yi ƙarya su yi wai shari'a daidaita, ga shari'a sun kai daidaita, ba mu yin ƙarya, za mu faɗi gaskiya. Kala ya ce sai shi Ka'ab ibn Malik ya ce fa wallahi ina rantsuwa da Allah, ma a'lamu ahadan min almuslimin, ban san wani mutum guda da cikin musulmi ablahu Allah wanda Allah ya jarabce shi min sirki ga faɗin gaskiya fil hadisi ga magana ba. Mun zakartu zalika li rasulillahi, tun sadda na faɗi hakan ga manzon Allah, ahsana mahi kyawu mimma ablani Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya jarabta.
Ban san wanda ya hini faɗin gaskiya ba, to ba shi haka nan. Wallahi ma ta'ammattu kizbatan, ya ce wallahi ban koma ganganta ƙarya ba. منذ قلت ذلك لرسول الله, tun lokacin da na faɗi haka ga manzon Allah ila yawmi hada, har zuwa ga yini na da na faɗin wannan magana. Wa inni la arju an yahfazani Allah azza wa jalla, kuma ni ina fatar Allah mai girma da buwa ya tsare ni shi ma baƙi ga abin da ya rage. Wa fi zilli qissati salatati alladhina khulifu, to cikin inuwa kissan mutanen ga uku da anka jinkirtar da tubarsu wa taubatin da tubarsu a kaba, sai Allah ya ta'kibi ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, bi tarki ma'asi, da barin saba mai, wa kunu ma'as sadiqina, kuma ku kasance tare da masu gaskiya. Ba ma ku yi gaskiya ba, ku zamo tare da masu gaskiya. Don haka ina tambaya ku, gwamnatin jihar Sokoto tana da gaskiya? To ba mu tare da ita. Ku kasance tare da masu gaskiya fil imani, ga imani, wal Uhud, da alƙawarra, bi an taltazimu sidqa, shine ku lizamci gaskiya. Ma kana li ahli al Madinati.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله.
To summa yati bayanun shamilun li ahli al Madina, sannan bayani wanda ashamili, bayani cikakke zai zo li ahli Madina, ga mutanen Madina, allati hiya qazbatu biladil islam, wanda yake ita Madina ita ce da kwatar garuruwan musulunci, wa quwwatu imanin, kuma ita ce ƙarhin imanin su, wa ma bazalu, da kuma abin da sun ka zuba shi su mutanen Madina fi sabilillah, cikin daga kalmar Allah, min tadhiyatin, na ƙoƙari, irin ƙoƙarin da sun ka zuba don addini ya ci gaba. Kadiba abin da mutanen Madina sun ka yi, sai mutum abin nan da muhajiruna sun kayo hijira can Makka, an hana musu ɗauku dukiyoyinsu da iyalinsu. Mutumin Madina sai in yana da mata biyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kulla ƴan uwantaka tsakanin muhajiruna da al'ansar. Kai ga ɗan uwanka, sai balansarin ga ya jawo muhajirin ga ya yo gida. In yana da mata biyu sai ya ce duk ku hito. In sun ka hito ya ce muhajirin ga zaɓi wanda aka so. Kun gane Hausa? Muhajirin ga sai ya ce wagga nika so, sai ya sake ta. Sannan ya tafi duk dukiya ce ya raba biyu ya bashi rabi, ya raba gida ne biyu ya ba muhajirin ga rabi. Duk ba wuri guda muka bi da shiga da su ba a shine aljanna. To mu ko mi mun kai? Kuma shikenan daidai da magana shari'a sai mu bari a ce baka iya faɗi don kakkai laihi. Daidai da magana shari'a mun kasa sakin matan mu ba ƴan uwan mu, daidai da magana shari'a kuma a ce ba mu yi ba. Mu bace bari mu yi biyu babu mu yi mutuwa kare. Ba mu yi yaƙin Badar ba kuma ba mu zo mun ka taimaka ma shari'a ba. Don haka shi abba mu yi. Lalle magana shari'a ba mu bari matukan muna raye in Allah ya so. Kun mun san ko an kashe mu magana ba kwanci za ta yi ba. Kun gane Hausa? Ko an kashe mu wasu za su taso, balle duk ba mu kasuwa. In Allah ya so ba mu kasuwa, ko ga area boys, ko ga ƙananan area boys, ko ga manya. Kun san area boys akwai ƙanana akwai manya. To da ƙananan da manyan duk ba mu kasuwa gare su bi iznillahi. Amma mai gwada kuma ya gwada. Kun gane Hausa? Don haka magana shari'a ba a bari sai an yi mana shari'a ɗin nan cikin jihar Sokoto. In ba haka ba ko mu yi ta addu'a Allah shi kawo rigingin mu duk ta ɗace, mu ɗiba da ƙarfi. Ko ba mu da shi? Muna da shi. Don inda duk kaga kahiri jihar Sokoto kan baƙo na. Duk wanda ka sani Sokoto 99.9% na mutanen Sokoto musulmi na. Ashe wasu ƴan tsiraru su zo su ce wai za su ci da hakkin mu, wannan ba za mu ƙyale su ba. Don haka shari'a mu yanzu ba lallaba na muka yi don Allah ya mana shari'a ba, ala tilas za a yin shari'a. Dole za a yi mana shari'a don akan hakan ga mun kai zaɓe. Alƙawalin nan da an kai dole na za a cika shi, ko ba don Allah ba dole a cika shi. Ko mu kori mutum ya bar gidan nan mu samu labi ya zo ya mana shari'a. Faƙala sai Allah madaukakin sarki ya ce ma kana li ahli al-madinati, baya kamata ga mutanen Madina wa man hawlahum min al-a'rab, da waɗanda ake wayansu na ƙawayawa, an ya takhallafu an rasulillahi, sai jinkiri ga biyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idza gaza, in manzon Allah zai fita wurin yaki. Wala yargabu bi anfusihim, kun ba za su yi kyama ga kawunan su an nafsihi ga kai ne ba, bi an yasunuha, shine su tsare kawunan su, amma radiyahu li nafsihi, daga abin da manzon Allah ya yarda da shi ga kai ne mina shari'a da na tsanani.
Alai don a sakan ka musu akai ne. Kamar Allah na cewa bai kamata ga mutanen Madina da duk sauran mutanen ƙauyukan da ake wai da Madina, bayan manzon Allah ya fita wurin jihadi su ko sai nauyin jiki. Kamata ya da manzon Allah ya hita duk a hita da kowa. Kun gane Hausa? To yanzu mu babu wani jihadi illa wa ga shari'a da Ahmed Sani ya kawo, mu ita jihadi gare mu. Don haka bai kamata ga duk wani mai imani ya gunki baki ne bai yi magana game da wajibcin shari'a ba. Daɗa ko in tsoka tsoka za a yi mai, kada a fasa. Kuma mu duk wani wanda annan yana zambulle yana da abin da ya kawo mallaman nan masu wa'azi, wallahi ba mu bashi hankuri ba, kuma ba mu sun yi hankuri. Sai mun ga tsololo mi a tsololo abin da suka iya yi. Mun samu labarin irin abin da ya faru ga magabata. Annabi Zakariya da ɗane Annabi Yahaya kashe an ka kama su an ka kashe, jinin su ya zuba saboda kira zuwa ga abi Allah. Ba don sun yi wani laifi ba illa don sun kira mutane zuwa ga addini. Don ko jinin mu ya zuba in dai don kira ne zuwa ga addini ba don na shiga APP ko PDP ba ni. Ana kashe mutum saboda APP balle ni da za a kashe saboda addini. Don a kasu hasa wallahi mu ban ba kowa hankuri ba. In kuma ɗauri na an ɗaure waɗanda na hemu. Ku dibi girman Annabi Yusuf, annabin Allah na. Uba ne annabin Allah, kaka ne annabin Allah, uban kaka ne annabin Allah. Ku diba silsila zahabiyya ta bakin wani mawaki, duk wanda adda nasaba hakan ga duk duniyar ga iya jamai, ko lahira ina masu ja. Wata rana an zo an tambayi manzon Allah, wane ne mafifici da cikin mutane? Annabi ce Annabi Yusufu. Saboda annabin Allah ne, dan annabin Allah, jikan annabin Allah, kama kunnen annabin Allah. Kaga shi babban mutum ba wai jikan wani ba, wani can mai kurin jikan wani na. A'a, shi babban mutum na manzon Allah na Annabi Yusufu. Uba ne Annabi Yaqubu manzon Allah, kaka ne Annabi Ishaqa manzon Allah, uban kaka ne Annabi Ibrahima Khalilur Rahman. To Annabi Yusufu bai ɗauki kayan kowa ba, ba akan mai da mata kowa ba, amma sai da ya shekaru cikin kurkuku inji Qur'ani, fala bisa fi sijni bil asnina. Ya zauna cikin kurkuku shekaru ƙididdigaggu bid da bakin 3 zuwa 9. Abinda bai kasa shekara 3 ba. Don haka in babban mutum, ɗan babban mutum, jikan babban mutum, kama kunnen babban mutum irin Annabi Yusuf na shiga kurkuku balle Bello. To hell with them, an daɗe ba a sani kurkuku ba. In dai don mun ce ai shari'a na lalle mun ce kuma za mu ci gaba da cewa an ce wai mallamai na nan suna harzuka mutane su a gwamnati ta tawaye, kuma wallahi ba tawaye na ruwan sanyi muka so a yi ba, tawaye na zubar da jini muka so a yi. Ku sani in ba ku sani ba, ba zanga-zangar ruwan sanyi muka so mutane su yi ba, zanga-zanga ta ɗauko makamai mutum kare gwamnati muka so. Amma in dai game da shari'a na bakin mai bakin da bakin hama. Kun gane ko? To sai Allah madaukakin sarki ya ce illa kutiba lahum, face an rubuta musu bihi saboda wannan abu da sun kai amalan salihun aiki na ƙwarai, lau jazo alai don a sakan ka musu akai nai. Inna Allah la yudi'u ajral muhsinin, lalle Allah bai tozartar da sakamakon masu kyautata, ai ajrahum, Allah bai tozartar da sakamakon wayannan, bal yusibu, a Allah na sakan ka musu. Wa fihi izharun mahall al-idmar, wannan cikin wannan akwai bayyanawa ga bagiren damiri. Kamata ya ce inna Allah la yudi'u ajrahum, sai a kawo damiri kawai, sai ce inna Allah la yudi'u ajral muhsinina. Kun gane ko? Isharatun don ya zan ishara ila annahum muhsin, zuwa ga cewa waɗanda na yi wannan waɓasa na mutanen Madina mutane ne masu kyautatawa. Wa madahahum, kuma Allah ya yabe su bizalika da haka. Yace wala yunfiquna nafaqatan.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
To su dai waɗannan mutane na Madina waɗanda Allah ya ce bai kamata manzon Allah ya hita su ko su zauna, wala yunfiquna, ba za su ciyar da nafaqatan wani abin ciyarwa ba, sagiratan karama ce, walau tamratan, ko da dabino guda mutum ya ba su fi sabilillahi, wala kabiratan ko babba, in miliyan nawa ka ba su kun ba su yawa ba, wala ya kata una wadiyan, kun ba za su yanke wani rahi ba da sai da tafiya, illa kutiba lahum zalika, wace duk an rubuta musu wannan. Li yajzihum Allah, saboda Allah ya sakan ka musu ahsana ma kanu ya'maluna, mahi kyawun abin da sun kazan suna aikata, ai za a huta sakamako nai. To ina ganin sai mu tsaya nan ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. To don haka magana game da shari'a ba mu bari. Kuma sannan kiran mutane ga aiwa gwamnati zanga-zanga farawa ta mun kai. Kuma gwamnati ta sani mu ba zanga-zangar ruwan sanyi muka son a yi ba, ta zubar da jini muka son a yi. Don haka duk abin da za su yi kasu hasa. Kun gane Hausa? Amma dai shari'a da Alƙur'ani wajibi ta, wanda ya musanta ya kayarta.
Duk mallamin da ganin shari'a da penal code ya halatta, wannan kahirin mallami na. Yanzu ba da Abubakar Jibrin babban mallami zai muƙabala ba, da Bello Yabo zai muƙabala, mu haɗu hilin su kuwa in ya cika. Duk mallamin da adda ra'ayin shari'a da penal code ya halatta mu haɗu da shi hilin su kuwa. In sun kasa ta zakka, to a taho a yi ta shari'a da penal code. Ka san sun kasa muƙabala ta zakka ko? Sai dai a ce ana bankawara. To yanzu a aji maganar zakka, a komo da shari'a da penal code. Mu gare mu shari'a da duk abin da ba littafin Allah da sunna Annabi kahirci na. Wanda ya ce a'a, mu haɗu hilin su kuwa. Ka san sun kasa ko sun kasa muƙabalar zakka ko sun saki. Yanzu sun dawo suna nan suna neman taimako da gwamnati. A taimaka musu akan Bello Yabo. Wanda sun ka kasa komi, haka gwamnati komi ba ta iya yi. In Allah ya so komi gwamnati ba ta iya yi, suna nan sun dawo. Shi a tsugunne tsugunnen da suka gidajen 'yan siyasa. Sun samu shiga ga 'yan siyasa. Don haka yanzu don Allah Bello Yabo na nan ya kai mutane inda ya kai musu, ya ce babu zakka, ya ce kaza, yana nan yanzu yana bacin gwamnati. Gwamnati ta san matakin ta ɗaukan mai. Matakin kuwa da kun kasan kun kasa game da muƙabala da ni ga zakka, haka gwamnati komi ba ta iya yi bi iznillahi. Amma in tana iya yi, muna nan muna sauraren su. Duk abin da gwamnati ta san tana iya yi, muna nan muna saurare. Kun gane Hausa? Da ni da sauran ƴan uwana masu wa'azi, in Allah ya so za mu ci gaba da wayar da kan mutane game da wajibcin shari'a. Ran da duk mutane na cima dama mi Allah ya ce ma annabi, ya ce wa harridil mu'minina alal qitali, ka kwadaitar da mu'minai akan yaki. Don haka za mu kama kewayawa cikin gari muna karanta ma musulmin Sokoto, jihar Sokoto gaba ɗaya ayoyin jihadi. In mutane sun ka cima, ba ku da masaniya da muka tunkara government house, mu kore duk wanda a ciki. Tunda Allah ya ce a kwadaitar da mutane ga jihadi, za mu bi wannan umarni na Ubangiji, za mu kama karantu ayoyin jihadi, mutane su cima. Lalle shari'ar musulunci jihadi ta, lalle sai an yi mana shari'a da Alƙur'ani. Ko duk ta dace. Me uhanin zama lahiya babu addini? Ai bai da wani uhani. In dai haka a zanna lahiya, area boys na wa mutane wulakanci, to wallahi mun sun ta rikice gaba ɗai. Kowa ya rasa. Wai misali, ko duk ta rikice kowa ya rasa. Ko ba haka ta annan ba? Amma in dai musulunci zai ɗaukaka. Don haka muna kira su zo su yi shari'a, kuma ba wai roƙo na muka yi ba, ala tilas na za a yi shari'a. Ko mutar da hitina ƙasar ga, duk ta ɗace. Mulki ba sai ana zon lahiya haka mulki ba. To shikenan. In kuma area boys suna iya dakantar da shari'a, to mu sa ƙarhe wuta mu gani. In akwai wani area boy da ka iya hana shari'a ko wa'azin shari'a, to ku izo mana su. Ƴan leba suka zuwa su ba kashi, mu ƴan area boy sun ka wannan sun gama yawo. Kuma in za su taho da babban nasu. Su taho da komanda na area boy, tunda yanzu Sokoto ta koma garin area boy. Area boys. Allah ya shirye shi mu. To, don haka magana shari'a tana nan daram. Wagga shari'a ta Sokoto ba shari'a ta ba, shigantaka ta. Ba mu yadda da ita ba, kuma ba mu yadda da ita, kuma ila yawmil qiyamati ba mu yadda da ita. Shari'a kan a ɗauko shari'a, a yi shari'a da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Daidai da alƙalan da an ka samu ba mu yadda da su ba, waɗanda na zaɓe su ma ba mu yadda da su ba. Duk suna 'yan kwamitin nan, ko da yake na ji rikici na can ya horma wani ɗan kwamiti, wasu sun kai ƙara ta shugaban kwamiti. Duk suna sauran 'yan kwamiti. Biyar sauran 'yan kwamitin nan za mu yi guda guda mu daddake su, waɗannan da an ka shirya da su suna nan suna kamfen. Wanda duk ya zo ya ce muku shari'a Sokoto ta yi daidai, ku buge shi, ni ce. Duk inda za a ƙara ta yi ƙara. Hausa, kuɗi sun ka an so ga 'yan siyasa wai a zo a rufe bakunan ku. Wai sun ce ai ku ba ku komi, wai dabbobi kuke. Ku bari ai mun sawa da muka yi musu. To ku gwada musu kun san 'yancin ku. Duk mallamin da ya taho in kun san yana cikin 'yan kwamitin nan da na asu kuɗi, da ya hau ku ce munafikin Allah. A dunguzo shi. Irin wanda an kai mu shekaran jiya horo haka ya daidai na saurari kasa shekaran jiya, na ji daɗi. Na ji daɗi, ku nuna musu kun san 'yancin ku. Duk mai ansa kuɗi kuma kai ya fasa ta ya anso, amma in ya anso ya ce yawa mata ta lakta, amma dai ba mu ba. Ya ta ce yawa mata ta lakta ita da ya sauma masara. Amma mu mun yi ƙarfin wani ɗan siyasa ya saye mu. Kun gane Hausa? Mun yi ƙarfin wani ɗan siyasa ko wani na balle yaron gidan wani ya saye mu. Duk waɗannan da annan suna toba ko wasu abu na Sokoto ba duk yaran gidaje na ba. Mu mun yi ƙarfin zama yaran gidan wani. Shi a can yana bugun gaba da wani, mu da Qur'ani muka bugun gaba, shi ka bugun gaba da wani katon banza. Mu da Qur'ani muka bugun gaba kuma ya ishe mu alfahari. Allah ya shirye shi mu. Don haka a zo a yi shari'a.
Dan yadda 'yan sanda ka sun yi ba ta yiwuwa, ba mu yadda da ita ba, kun ba za mu yadda da ita ba. Don haka da 'yan sandan da gwamnati dawa, duk wani wanda ya je yana iya sa kai ya ɗauka mun sa shi. Kowa da kun ka sani, wallahi ba mu tsoro ƙasar ga. Mun yi tsoron Ubangijinmu da duk wani bil'adama. Duk wani wanda ya ga yana da wani abu da ya kai ban bashi hankuri bai sai yayi. Les in an kai les a bakkaiwa can gwamnan house ko wani wuri, a bakkai mai SSS a kai sama ta bakwai. Ko ba les na ba, a kai sama ta bakwai. Wani misali dai in suna iya ma su kai can sama ta bakwai. To. Shi na cikin ayar Qur'ani wani annabi ka cewa fa in kana lakum kaidun fakidun, in kuna da wata makida da kuka iya yi kakku hasa ku dai ku yi min. Don haka an ka ce ba a ce ka tayi roƙon gawara, wallahi ban ce ba. Ai kuna ka bacin gwamnati ko wallahi ba da ni ba. A'a, sai kai mun bata mun bata mun bata duk abin da kuka ku ku yi. An ka ɓaci manzon Allah balle wani kaskantacce. Ha? Allah ya ce ai shari'a ka ce ba ka yi, sannan ka ce ba bacin ka, mun ɓace ka. Ka kanka ya daɗe, mun ɓace ka. Duk abin da za a yi an daɗe ba a yi ba. Wallahi wanda duk bai son shari'a mu kan ba mu so nai. Kuma kiyayya ta bayyana tsakaninmu da shi ila yawmil qiyamah sai ran da ya dawo gaskiya. Kowane na ko ƙasar ga. Kuma duk abin da za a yi ka a fasa. Allah ya shirye shi mu. Don haka ku yi salati mu yi addu'a. Ko akwai tambayoyi? Babu tambayoyi ko? To mu yi addu'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka wannan karatu da muka yi Allah ka karɓa mana ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi cikin wannan karatu in akwai su Allah ka sani ya ka fahimta mu annan Allah ka yahe muna. Allah ka haɗa kan musulmi gaba ɗai akan shari'a ta musulunci, littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, duk wani wanda ka ba mulki mun sani mulki gaba ɗaya naka ne. Kai ke ba da mulki ga wanda ka so, kuma ka anshe ga wanda ka so. Kai ke ɗaukaka wanda ka so, ka kaskantar da wanda ka so. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda ka ba mulki yayi unhwani da mulkin nan don ya taimaka ma addinin ka, Allah ka taimaka mishi. Ya Allah ka ɗaukaka shi, Allah ka tsare mai mulki nai. Allah wanda ka ba mulki ya sha giyan mulki ya kama faɗa da shari'a, Allah muna roƙonka, Allah mulki naka na, kuma ya dawwama naka, kuma zai tabbata abinka. Allah muna roƙonka ka nuna mishi mulki naka na. Ya Allah, duk wanda ka ba mulki ya dawo yana ƙafa ungulu ga shari'a, ya Allah in mai mulki na, in ɗan siyasa, in ma'aikacin gwamnati, in ɗan kwangila, in malami na, in soja na, in ɗan sanda, in jami'in tsaro, Allah muna roƙonka duk abin da annan mulkin da aka hannu ne Allah ka anshe shi. Allah ka kaskanta shi duniya da lahira. Duk masu ƙafa ungulu ga wannan shari'a ta jihar Sokoto muna roƙon Allah ka san su. Allah da na bayyane da na ɓoye, da na cikin gwamnati da na waje, da 'yan kwangila da ma'aikatan gwamnati da 'yan sanda da jami'an tsaro da malaman addini. Allah duk wanda adda hannu ga dagwai da baya ga shari'a Sokoto muna roƙonka Allah ka ɗebe musu albarka gaba ɗayansu. Allah ka ɗoro musu musiba wadda take ita ta. Allah ka taddan musu da hankali wanda yake shina. Allah ka hirgita su hirgita ta da wurinka. Allah ka kaskanta su kaskanci madawwami duniya da lahira. Allah ka hana musu zaman lahiya. Allah duk abin da ka kwantar da musu da hankali Allah ka jaye musu shi. Allah ka ba su tsoro. Allah ka izo musu rikici wanda suka rasa inda za su sa kawunan su. Allah Ubangiji ka hana musu zaman lahiya. Allah muna roƙonka ka ƙwace mulkin ka ga duk wani wanda baya son shari'a, ka ba sai ga bayan ka mu'minai wa'in za su yi mana shari'a da littafin ka da sunnan annabinka. Allah duk wa'anda annan suna faɗa da musulmi don me aka cewa ai shari'a, Allah muna roƙonka ka isan muna faɗa da su. Allah ka isan muna faɗa da su. Allah ka isan muna faɗa da su. Allah ka ɗebe musu albarka duniya da lahira. Ya Allah duk wani da annan ya sha giyan mulki yana hizge hizge sai nawa wani kaza sai nawa wani kaza, Allah ka yi mai. Allah ka isan muna gare shi gabanin ya kawo gare mu. Allah ka yi muna kariya da gare shi. Allah ka nuna muna cewa ba Allah ka nuna mai cewa bawa na dan bawa na bai iya komi. Allah ka kaskanta su duniya da lahira. Allah muna roƙonka Allah wannan mulki Allah ka ba sai ga bayan ka waɗanda za su yi mana shari'a. Ahmed Sani Yariman Bakura Allah ka ƙara ɗaukaka shi duniya da lahira. Allah ka ƙara taimako nai. Duk mai ƙiyayya da shi Allah ya ɗebe mai albarka. Duk mai ƙiyayya da shari'ar musulunci Allah ka ɗebe mai albarka. Allah ka kaskanta shi ka tozarta shi. Allah ka izo musu kunyata ta duniya da ta lahira. Ya Allah muna roƙonka.
Allah, mulkin sama da mulkin ƙasa duk hannunka yake. Allah, mulkin iska da ruwa da duk abin da a cikin duniya da lahira da barzakhu, Allah duk hannunka yake. Allah, muna roƙonka mutanen gada an kai jinga da su kasu yi shari'a Sakkwato, Allah ka izo musu haɗarin haɗuwar mota. Ba mu sun su mutu, Allah su yi kariya 12 su ƙaƙƙalle kariya wadda ba ta ɗoruwa aleru bale helele. Ya Allah, muna roƙonka su yi kariya ga wuya, su yi kariya ga kunkuru, su kare ga hannuwa da ƙafafu, ba su iya tafiya, ba su iya zama. Allah kakkalle suka sa a yi shari'a gaban idon su, ga su kwance ba su iya tashi, ana shari'a musulunci Sakkwato. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka izo musu faɗuwar jirgin sama. In jirgin ya faɗi ba mu sun su mutu, ya Allah, sun muka su nakasa a yi shari'a gaban idon su. Ya Allah, muna roƙonka duk wani wanda adda hannu ga rashin shari'a da wanda adda hannu ga cin mutuncin musulmi, Allah muna roƙonka Allah ka isan muna gare shi. Allah ka kare mana mutuncin mu, Allah ka kare mana addinin mu, ka kare mana abin nan komi namu daga makiyanka. Ya Allah, duk wani wanda annan ya lashe takobin sai ya yi mana wani abu, Allah ka yi mai. Allah ka kare mu daga gare shi. Allah ka zan kariya gare mu, ka nuna musu ba su iyawa. Ya Allah, muna roƙonka ka nuna mana irin wanda Shehu Usman ya mai da ƙasa ta musulunci. Allah ka mai da muna Sakkwato haka nan da dukkan jihohin Najeriya. Ya Allah, da bakin Obasanjo har ya kawo ga Atiku, har ya kawo ga wani munafikin ɗan ranke rankin gwamnati da bai son shari'a. Allah, duk wani wanda adda hannu ga makarkashiya ga shari'a Najeriya, Allah ka kaskanta shi. Allah ka kwaci mulkin ka gare su. Allah, in dai Obasanjo na da hannu ga rashin shari'a shi da Atiku, Allah ka mai sai kurkuku. Allah ka iza shi ga wani abata a mai sai kurkuku. Dama kun san gawa ta kace hiya ko? Tunda yana cikin wanda an ka so a allura, Allah ya tsare shi. To in dai yana da hannu ga dakusa shari'a, Allah ka mai sai kurkukun nan, ai mai alluran nan mu huta da shi. Duk wanda adda hannu ga dakatar da shari'a Najeriya, Allah, da na bayyane da na ɓoye, har mallama addinin da an ka ba kuɗi, suna zuwa ana ba su kuɗi, ana musu alƙawarin za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza. Allah ka nuna cewa komi ba a iya musu, Allah ka ɗebe musu albarka gaba ɗayan su. Allah ka tabbatar mana da shari'ar musulunci ƙasar Hausa gaba ɗaya. Allah ka nuna mana ba a shari'a da komi Najeriya illa Qur'ani da sunnar annabinka. Ya Allah, malamai da masu kuɗi da masu mukamai waɗanda na tahi tsaye ƙaumun ga cewa sai sun taimaka ma shari'a, Allah ka taimaka musu duk inda suke. Allah ka yi musu kariya da kariyarka. Allah ka tsare su da tsarewarka. Allah ka ishe su da isarka. Duk wani wanda ya taso musu, Allah ka taso mai. Wanda duk ya harare su, Allah ka hararai. Wanda ya shirya musu makida, Allah ka shirya makida ta koma bisa kai ne. Duk kulle-kullen da aka yi na makirci gare su, Ubangiji Allah ka mai da makircin nan bisa ga masu kulle. Ya Allah, mun sani babu wanda ya gagare ka. Allah Ubangiji, duk wani mai nuhin mu da wani makirci, Allah ka mai da makircin nan bisa kai ne, kowane ne. Ya Allah, ka zama mai kariya gare mu. Ubangiji Allah, ka ishe mu da isarka. Ya Allah, ka karɓi ayyukan mu na ibada, ka gafarta mana kurakuran mu, ka tara mu cikin aljanna ka ta firdausi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin Musulunci da Darul Islam wani ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura garin da ba na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita ce shirya muku wannan MP3. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya kamar haka: 08060302275. Ga namban a cikin harshen Turanci: 08060302275. Wassalamu alaikum warahmatullah.